Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu bijahi sayyidis sadati. A 'yan uwa masu albarka, ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri game da ɗaurin baki, insha Allahu. Wannan sirri ne take yanke ka aikata, take lokacin zai fara aiki cikin yardar Ubangiji. In dai ka aikata shi yadda muka faɗa. Kuma 'yan uwa, kwana biyu an ji mu shiru, to wata 'yar matsala muka samu, amma alhamdulillahi dai yanzu komai ya dawo daidai cikin yardar Ubangiji. Kuma da yawa 'yan uwa a yi haƙuri, wa'ansu za su ga suna ta mana magana ta WhatsApp, ba ma mayar musu da reply ko kuma wato ba ma yi musu, wa'insu ba su iya rubutu ba, kamar misali mutanenmu na ƙasashen waje, wa'insu ba sa da kamar iya rubutu na Hausa. Za su yi mana magana ta vocal, in ce voice, su ga ba mu dawo musu da reply ba. To yanayin wayar ne ta samu matsala, ko in ce aka sace babbar wayar tamu da muke amfani da ita, amma alhamdulillah dai yanzu mun sai wata cikin yardar Ubangiji. Insha Allahu kuma wancan shi kuma mun sa shi a cikin addu'a da yardar Ubangiji, kuma dama nufi ne na Ubangiji. Idan Allah bai yi nufin bayyanar abu ba, to ba zai bayyana ba. Sakamakon wanda ya yi satar baƙo ne. Insha Allahu. To yadda dai wannan sirrin yake mai albarka, sannan da Allah 'yan uwa, kafin in ba da bayanin wannan sirrin mai albarka, mutanen da suka bani aiki, akwai wanda mun yi alkawari da su ranar kaza zan tura musu da saƙo ko kuma kaza, amma duk gashi saboda yanayin matsalar da na samu ɗin na wayar ya sa ni ban samu lambobinsu ba tunda an sace har layukan. To ka ga, dole yana da buƙatuwar a ce su yi min magana kenan, kuma gashi har yanzu ba su yi min magana ba. Ina ta zira ido, ina ta zira ido, har yanzu ba a yi min magana ba. To da Allah, idan Allah ya sa sun ji wannan bidiyon, wannan sanarwar tawa, da Allah sai a yi min magana. Sai a yi min magana saboda ayyuka da dama akwai wanda in dai na tura saƙo ne na kammala shi, kurin jira nake yi a yi min magana ɗin. Sakamakon Allah ya taƙaita ma da ba ainihin layin da nake karɓar kira ba ne, dama shi yana ƙaramar waya, ba a sace da shi ba. To amma alhamdulillah dai yanzu komai ya dawo normal. Insha Allahu za mu ci gaba da abubuwa yadda muka saba da yardar Ubangiji. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuranmu. Shi kuma wanda ya sata, Allah ya shirye shi in mai nufin shiryuwa ne, in kuma ba da nufin shiryuwa, Allah ya wato shiga tsakaninmu da shi. To yadda wannan sirrin yake mai albarka, wato sirri ne na ɗaurin baki kamar yadda na faɗa. Idan kana so ka ɗaure wa wani baki akan wata magana ko wata shari'a ko kuma wata takarda da kake so a sa maka hannu ko kuma wasu kuɗaɗe da kake so ka karɓa, bashi ne ko aro ne ko kuma wato kyauta ne aka ce za a baka, ake ta ma yawo da hankali, kana zuwa da ka, kana so da ka tambaya a ɗauka a baka ba tare da ɓata lokaci ba. To insha Allahu a yi amfani da wannan sirrin. Wannan sirrin ko shari'a ce aka wato buga wannan sirrin, tana mutuwa take yanke ba tare da ɓata lokaci ba. Sirri ne mai ƙarfi, sirri ne wanda yake mai rai. To yadda ake amfani da wannan sirri mai albarka kamar yadda kuke gani dai, afa ghayra dinillahi tabghuna wa lahu aslama ma fi samawati wa ma fil ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Ana buga wannan aya ne a farar takarda. Idan aka rubuta ta kamar yadda kuke gani, ƙafa ɗaya ta isa. Farar takarda, sai a sa suna inda muka buɗe mimun ɗin nan guda biyu. Iya su ake buɗewa, za a sa sunan wanda za a rufe baki. In mutum ɗaya ne, in mutum biyu ne, in sun kai 100 ma za a iya sawa. Insha Allahu. Daga nan sai a yi laya, aka yi laya sai a kawo zare, kowane iri ne, sai a ɗaure wannan layar. A nannaɗe ta kenan ma'ana. Wannan ba rufawa ake ba. Shikenan, wato bayan ka yi haka sai ka samu kifi, kan kifi za ka samu. Kifi kowane iri, ko tarwaɗa ko kifi kowane iri dai. Sai ka sa wannan layar a ciki, ko mai rai ne ko mara rai ne, duka dai kansa ake so, amma ba soyayye ba, ɗanye. In ka sa wannan layar a ciki, shikenan, sai ka kawo zare sai ka ƙara nannaɗe ta, ta nannaɗu sosai wannan kan, insha Allahu. Daga nan bayan ka gama nannaɗe wannan kan, shi ma ya nannaɗu da wannan zaren. Wannan layar dama za ka sa ta a bakin wannan kan kifin ne. Za ka je ka siyo kan kifin ko kuma ka siyo kifin gaba ɗaya, ka zo ka yanke kan duk yadda kai daidai ne. Sai ka buɗe wannan bakin sai ka sa.
In ma mai rai ka samu ka zo, in kuna da wadatar ruwa ka zo ka yanka ka cire kan, duk daidai ne, babu matsala, kawai kan ake so. Sai ka zo ka sa wannan layar a ciki, sai ka kawo wannan zaren, sai ka nannaɗe kan nan ya nannaɗu sosai, ya kasance bakin nan ya gama nannaɗuwa da zaren nan, ya rufu sosai. Yauwa, shi kenan. Sai a haƙa rami iya wuyan hannu. Idan aka haƙa rami iya wuyan hannu, sai a kawo wannan wato layar, wannan kan kifin da aka naɗe ɗin nan, sai a sa shi. To daga nan sai a rufe. To yadda ka rufe wannan ramin, ina mai tabbatar maka kowace irin magana ce ta rufu da yardar Ubangiji. Insha Allahu a jarraba wannan sirrin, 'yan uwa.